بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'andalusi Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 10, kuma za mu tashi babu shuhudi wa anwa'i shahadati wa ma ya ta'allaqu bidhalik, wato babin da ke bayani akan shaidu a wajen yin hukunci ko alƙalanci da kuma nau'uka na yin shaida ɗin da abin da yake da alaƙa da wannan. Mala ya ce wa shahidun sifatuhu al-mar'iyya adalatun tayaqqudun hurriya wal adlu man yajtanibu al-kaba'ira wa yattaqi fi ghalibi as-sagha'ira wa ma ubiha wa huwa fil 'iyani yaqdahu fi muru'ati al-insani fal adlu dhu at-tabriz laysa yaqdahu fihi siwa adawatin tustawdahu wa ghayru dhi at-tabriz qad yujarrahu bighayriha min kulli ma yustaqbahu wa man alayhi wasmu khairin qad zahar زكي إلا في ضرورة السفر ومن بأقص حاله فلا غنى عن أن يزكى والذي قد آلنا بحالة الجرح فليس تقبل له شهادة ولا يعدل وإن يكن مجهول حال زكي وشبهة توجب فيما ادعي. Yace wa shahidun mai ba da shaida sifatuhul mar'iyya, siffofinsa abun kiyayewa, adalatun wato adalci, dole ya zama adali, tayaqquzun da fadaka, dole ya zama mai kiyaye abubuwa ne ba rafkanin ne ba, hurriyatun sannan kuma a samu yanci. Ce masa ashahid, suka ce li'annahu mushahidun lima ghaba an ghairihi, saboda yana kallon abin da wani bai gani ba, ko ya san abin da wani bai sani ba, shi yasa za a kira shi zai ba da shaida don a tabbatar da wannan. To shi yasa malamin fiqh suke cewa shahada ikhbaru sidqin li ithbati haqqin bi lafzi shahadati fi majlis al-qada, wato shine ba da wanda ake tuhuma ko ake bi, to shi yafi akan shaida, saboda shaida ko ya ne akwai dan shakka a cikin ta. Duk mutum da zai ba da shaida wane yana bin wane kaza ko abu kazan nan na wane ne ba na wane ba, to ba wai yaqini ne 100% ba. A cikin kashi, in adali ne a cikin kashi 100 an samu kashi 70 ko 80 ko kuma 90, amma akwai dan shakkan ko yayi ƙarya, tunda shi ba annabi ba ne, ko ya dan yi ƙarya a ciki, ko ya manta, ko ya yi rafkanuwa, ko ya yi wahami, duk dai akwai wannan dan ihtimala din. To amma wannan ba za su hana a karɓi wato ainihin shaida ba. Kuma dukkan malamai sun yi ittifaki akan wannan, babu wani malami da ya saba, saboda ayoyi na Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke tabbatar da wannan. Ubangiji ta lace a kafa shaida daihi wanda ake shaida, abin da ake shaida a kansa ne, akan me ake rikicin, abu kaza na wane ne. Akwai almashhudu indahu wanda ake shaidan a gabansa shine alkali, sannan kuma akwai adala, dole shi wato ainihin yarjejje, sannan kuma ya zama adali. Ko da ke wannan wasu malamai sun sa shi a cikin sharuɗai kamar yadda za mu karanta. To sai aka ce ash-shahidu wa abunan wa shahidun sifatuhu al-mar'iyya, mai ba da shaida siffansa da aka sani, wato sharuɗansa wanda aka sani, adalatun, dole a samu adalci a cikin al'amarinsa. Ma'ana a samu adalci, an san shi da ƙarya, to za a yi tuhumi cewa lalle zai iya ƙarya a cikin wannan shaida nasa, saboda haka dole sai ya zama adali wanda ba a tuhumansa da ƙarya kafin wato a karɓi shaidansa. Sannan kuma ya zama za muru'a, mabocin mutunci, mutum ne kamemme, ya kame mutuncinsa. Abu idan dai zai taɓa masa mutunci ko da halal ne, bai zai yadda da wannan abun ba, bai zai yi shi. Aka tambaye su suka ba da shaida, kuma wani babba bai shiga a cikin su ba domin tuhuman kar ya canja musu ra'ayi. Wannan mun yi wannan karatun a cikin Misbahus Salik. Don haka sai ya zama mai hankali. To wannan ita ce siffa ta farko ta adali, wanda za a ya zama kuma ya nisanci manya-manyan laifuffuka kamar yadda zai kawo mana a gaba. To sannan na biyu a samu tayaqquz, shine fadaka. Wato abin da ake nufi da fadaka, kar mutum ya zama mughaffal, shine rafkanin ne, ya zama mai basira, ya zama wanda ba za a iya masa wayo ba, shine tayaqquz. Idan ya zama na wawa ne ko da yana da hankali, To za a iya cusa masa ra'ayi zai ba da shaidan bayan da take ba. Kawai shikenan. To irin wannan ba a karɓan shaidansa. Wannan shine mai hankali ne amma kuma akwai wauta a tare da shi, ko akwai rafkana a tare da shi. Wato za a yi abu a gabansa amma ba zai iya maimaita mai aka yi a gabansa ba. To kaga shaida ko ai ilimi ne, sai ka tabbatar da abu sannan zaka zo ka ba da shaida a kansa. To idan mutum ya zama mughaffal marabkani, irin wanda za a yi abu a gabansa in an jima ka tambaye shi bai ma san me aka yi ba, ba zai iya ba da shaida ba, ba zai iya baka labari yadda abun yake ba, ba zai ba da shaida ba. Ko kuma wanda ana iya masa wayo, shi wanda aka kai ƙaran zai iya masa wayo ya canja, ko alƙali ya masa wayo saboda an ba ya cin hanci ya dan canja shaidan. To duka irin wannan ba za a karɓi shaidansa ba saboda wautansa, bai da hankali mai kaifi, bai da kaifin hankali da basira yadda za a iya karɓan shaidansa. To wannan kenan ƙari ne akan kasancewansa mai hankali. Ba mai hankali ne ba mahaukaci ba, sannan kuma ya zama mai wayo ne, mai dabara ne, ma'ana mai kaifin, mai ƙwaƙwalwa ne, wanda ya san me yake yi ne, ba wawa ba ne, ba marafkani ba ne. Sannan sai a karɓi shahadansa. Sannan kuma ya zama akwai hurriya a tare da shi, shine yanci. Ba a karɓan shaidan bawa, saboda bawa a ƙarƙashin wani yake, ba za a yadda da shaidansa ba saboda yaka zai iya canja shaida don ya kukuta. Ido ne haɗa baki da shi, in ka shaida, in ka je ka ba da shaidan nan kamar yadda na gaya maka, zan saye ka na yanta ka. To saboda halin da yake ciki na ƙangi na bauta zai iya yarda. To bai da yancin kansa, saboda haka ba za a karɓi wato shaidansa ba. So wannan sai ma yake so ya gaya mana wane ne adali, sai ce wal adlu man yajtanibu al kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi as-sagha'ira wa ma ubiha wa haya fil iyani yaqadahu fi muru'ati al insani. Wal adlu adali man yajtanibu al kaba'ira, shine mai nisantan manya manyan laifuffuka, wa yattaqi as-sagha'ira, annan bai cika yin su ba. Wa ma ubiha, da abun da aka halatta, wa hawa fil iyani, shi a ganin ido, ya qadahu fi muru'atil insani, yana suka a mutuncin mutum. Abu ne halal amma kuma idan ka aikata shi zai taɓa mutuncinka. To in kai adali ne ba za ka yi ba, in kai kuma ba za ka karɓi wato shaidanka ba, baka zama adali ba. To da aka ce adali wanda yake nisantan manya-manyan wato laifuffuka, wannan ƙari ne akan ya zama musulmi, ya zama mai, ya zama ɗa, sannan kuma dole ya zama adali. To waye adalin? Shine wanda yake nisan kabira ne, wato babban laifi shi ake cewa kabira. To ta yaya za a iya gane wannan? Shine idan a nan duniya in kai shi akwai haddi, za a yanke maka hannu, za a maka bulala 40 ko bulala 80 ko za a kashe ka in ka yi shi, to wannan zai zama babban laifi kenan. Ko kuma ya zama akwai narko na azaba da aka yi alkawarin za a yi maka idan ka je lahira. To wannan shine ake cewa kabira. Imam Ahmad ya ce al-kabiratu ma kana fihi haddun fi dunya aw wa'idun fil akhirah. Abinda a duniya in kai shi za a maka haddi, kaman sata, kaman shan giya, kaman kazafi. Duk wannan wanda ya yi shi to ba adali ba ne, ba za a karɓi shaidan sa ba. Domin suna da haddi a nan duniya. In kai sata za a yanke maka hannu, in kai zina za a jefe ka ko a maka bulala 100, in kai kazafi za a maka bulala 80. Ko kuma ya zama yana da narko na azaba a lahira, kaman kisan kai. Mutum ya yi kisan kai da gangan, ba masa haddi ba, yana nan a raye, ba masa kisasi ba, ba za a karɓi shahadansa ma. Saboda Ubangiji ta lace wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Duka wanda ya kashe rai da gangan sakamakon sa wutan jahannama. Kaga wannan an masa alƙawarin azaba a lahira kenan, narko na azaba. Sannan Allah ya fushi da shi, kuma Allah ya abin nan Ubangiji subhanahu wataala ya sa shi a wutan jahannama ya dawwama a ciki, sannan ya tada masa azaba mai girma. So wannan kama ce ko su ba. Duniya a karɓan shaidan wanda ya ba da shaida mai irin wannan hali. Ko da Amma sai zama yana yin shirka, saboda mai shirka Ubangiji ta dace ba zai shiga aljanna ba, makoma sautar jahannama. Ko ya zama mai hassada, mai hassada, mai wani kiyashi, yana burin ni'imar wani, wannan yana cinye kyawawan mutum, kuma ya zama zuciyarsa ba kubucecciya ba ne, domin Ubangiji da banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar lahira dukiya ba ta amfani sai wanda ya zo da zuciya wanda take kubucecciya, amma ƴaƴanka da dukiyanka ba su amfane ka ma, sai zuciyanka ta kuɓuta daga riya, daga irin su hasada, daga shirka, da wasu bidiyoyi da tsafi da camfi da sauransu. To haka nan wanda yake riya, yana yin aiki ba don Allah ba, don a ba masa, don shi ma bai da ladan wannan aikin. Idan je lahira za a ce to je ka wanda kai don su din su saka maka, kuma ba su iya saka masa ba. Wanda haka aikinsa kawai sai a mai da shi kamar ƙuran taga, bai da wani amfani. To wannan bai zai zama adali ba wanda aikinsa na riya ne, ba don Allah yake ba, aikin ibadansa ko wasu ayyuka na alkhairinsa. To adali sai ya nisanci wa'annan kafin mutum sai ya nisanci wa'annan kafin ya zama adali wanda za a karɓi shaidansa. Sannan kuma ya nisanci as-sagha'ir fil ghali wa yattaqi fil ghalibi as-sagha'ira, ya zama a galibin lokutansa baya aikata ƙananan laifuffuka. To da aka ce ƙanana fa kar ka ɗauka kaman irin makaruhi ake nufi, a haramun ne amma ba su kai wa'annan girma ba. Babu haddi a nan duniya, babu wani narko na azaba da aka ce za a yi wa wanda ya a lahira, sannan ba a tsine wa wanda ya wannan aikin ba, ba a kore masa imani ba. Don Shekul Islam ya ƙara ya ce au ja'a fihi la'anun aw nafil iman, ko ya zama an tsine mai shi, kamar yanzu wanda yake cin iyakan gona ko fili ko gida, ga filin ka iyakan sai ka zo ka ƙara gan ka ci iyakan wani, to wannan Allah ya tsine ghayyara manar al-ard, Allah ya tsine wanda yake cin mace mai ƙarin gashi, lana Allahu al-wasila wal mustawsila. Saboda haka ita ma Allah ya tsine mata da makamantan irin wannan. Duk abin da aka tsine wa mutum a kansa, to wannan babban laifi ne, ba zai zama adali ba wanda ya ne bai da irin zama wanda ba da haramun ne ana ce musu saga'ir, amma da aka ce musu ƙanana kar ka ɗauka cewa ba za su halakar da kai ba, su ɗin ma idan suka haɗu sai su halakar da kai, ka yi ka sake yi ka sake yi. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce la saghirata ma al-israri, babu ƙaramin laifi inda ka ci gaba da yin sa, sai dai idan ba ka yi tsotsai wata ran ya sa kai sai can bayan shekara ɗaya ka sake yi, to irin wannan ba za a ce za su halakar da kai ba, sai ka ga kyawun ayyukanka suna yafe maka irin waɗannan. To su ne wanda ba su kai kaba'ir ba. Wannan misalin sa kaman kallon mace wacce bata haramta ko wacce bata halatta ka kalle ta ba, kallon ajnabiyya kuma ta kallo na sha'awa. Wannan kaga bai da haddi a duniya, zina ne yake da haddi, ba ce ga azaban da za yi wa mutum a lahira ba, amma kuma haramun ne, don Ubangiji ta ala umarni a rintsa ido, wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Kaga mu'minai su rintsa idon su, saboda haka rintsa ido wajibi ne, haramun ne ka dinga kallace kallace. To duk irin wa'annan dole nisance su, da taba jikin mace haramun ne shi ma. To amma abin da yasa ba a sa cikin kabiran can ba, saboda wani yayi a zamanin manzala sa sama aka saukar da innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. To da haka kyawun ayyuka suna tafiyar da irin waɗannan wato laifuffuka ne, amma su ma idan suka haɗu to suna halakar da mutum. To shi yasa aka ce galibi ya zama ya kiyayewa. Sannan kuma kamar a ce ƙarya sau ɗaya ba, wannan ba zai rusa masa adalcinsa ba. Amma in maƙaryaci ne an san shi da ƙarya, to ai dama abin da ake gudun kenan, aka ce dole sai ka zama adali don kar ka je kai ƙarya ka faɗi abin da ba haka ba ne. To amma a shekara bai wuce mutum ya ƙarya sau ɗaya ba, to ai za a ba shi uzuri, saboda ai wannan nadir ne. Annadiru la yu'taddu bihi, shi abin da yake nadiri wanda zuwa yake yi ba a wato abun nan da shi, ba a kafa dalili, ba a lissafa shi. Kuma irin waɗannan ƙalla man yaslumu min, da kaɗan ne za a ce ya kuɓuta, a ce mutum ya shekara bai ƙarya ko sau ɗaya ba, za a same shi ma kuma za a samu, na Allah baya karewa. To kaga irin wannan an ce za a kama mutane da shi, sai a nemi adalin ma a rasa. To waye zai zama adali a ce a shekara bai wuce ƙarya sau ɗaya ba? Haka malamai suke buga misali, wanda a shekara bai wuce ƙarya sau ɗaya ba, to ba za a ce ba adali ba ne. To kaga irin wannan Abin da yasa ba za a ce sai kwata-kwata ba a kama shi da kowane irin laifi ba, saboda yana da wuya a samu irin wannan. Yana da wuya a samu wanda bai da laifi in ba annabin Allah ba ne. Shi yasa Imam Malik yake cewa minar rijali rijalun la tuzkaru uyubuhum. Daga cikin mutane akwai wasu mutane da ba a faɗan laifuffukan su, sun yin amma dole kai shiru, saboda alkhairin su ya rinjaya, ya lulluɓe duk wani abun da za su yi na laifi. To shikenan dole ka kai shiru kai, ba za ka ce in an cewa ne a dole kai a wannan mutumin kirki ne, ba za ka kama kakale kuma ba, amma yayi kaza fa, kai ya taɓa yin kaza, a'a. To akwai wanda bai taɓa yin kaza ba ne? Tun da dai galibin halinsa na gari ne, mutumin kirki ne, shine abun da ya rinjaya, to kuma a daina wato tattauna wasu abubuwa kuma. Shi yasa Imam Malik ya ce to daga cikin mutane fa akwai wanda ba a faɗan laifinsa fa, ko yayi sai kai shiru, saboda ba yin ne al'adansa ba, galibin halayensa na gari ne. To in kuma ka ce sai in bai da laifi ko ƙwaya ɗaya kafin ya zama nagari, to waye ne nagari? Faman zallazi turja sajayahu kulluha kafal mar'u nublan an tu'adda ma'aibu. Wane ne za a ce duk ɗabi'unsa ba na yarwa? Sai ya isa mutum falala a ce ɗabi'ansa bai wuce a ƙirga ba, kaza ne, a mutumin kirki ne, sai dai yana da matsalan kaza da kaza. To dama ɗan adam kuma tara ne bai cika goma ba, tara ne bai cika goma ba. To wannan bai zai rusa masa adalcinsa ba, amma fa ya zama baya cikin manya-manyan laifuffuka ne. Wayancan kan kama ya ce ya yi sata, ya yi zina, an kama shi da sata da zina da shan giya. A wannan ko a rayuwarsa sau ɗaya ne ai babban laifi ne. Sai dai in can a baya ne ya riga ya tuba, yanzu halayensa sun yi kyau, to wannan kuma za a yafe masa abin da ya wuce a baya. Amma inda yana yi ba zai taɓa zama mutumin kirki ba. To abin da ake nufi shine shi wanda zai ba da shaida ya zama ba fasiki ba ne, as-salamatu min al-fusuq. Amma fasiki baya zama adali, saboda haka ba zai ba da shaida ba, ko ya bayar kuma ba za a karɓa ba. To idan fasiki ba a karɓan shaidansa saboda me? Saboda zai iya yin ƙarya. Suka ce li'anna al-fasiqa la yakhafu Allah makhafatan tamna'uhu min al-kadhib. Shi fasiki baya tsoron Allah irin tsoron Allah da zai hana shi yin ƙarya. Eh, bare rasa dan tsoron Allah, kila ma yana sallah, kaga tsoron Allah ne yin sallah. Kila baya shirka, to amma yana zina ko yana shan giya, yana wasu abubuwa na laifi na yau da gobe kuma, to wannan baya da tsoron Allah da zai hana shi ƙarya. Yayi wa'annan laifukan ma ballanta na ƙarya, ballanta na ƙarya. Wannan yanzu wasu suka mai da ita wani abun yayi ma kawai, yanda zaka burge ne mutum zai yana ta ƙarya wai don ya burge. Ko kuma mutum shawara zai baka ya ce ka ce kaza kawai, shi baya ganin ma wani abu ne kuma ƙarya ne abun, sai ce maka ka ce kaza kawai in an tambaye ka. To ba a ɗauke ta ma wani abu ba. To duk mutumin da yake zina ballanta na ƙarya, ko yake sata, ko yake fashi da makami, ko yake ta'addanci, to wannan ba za a karɓi shaidansa ba, saboda ƙarya bai zai zama wani abu a wurinsa ba. Ba za a karɓi shaidansa ba, sai mu ce ballantana kafuri. Kafuri ba zama adali duk yanda yake da kirki, ko shi yake ciyar da mutanen garin su gaba ɗaya. Saboda me? Saboda ya butulce wa Ubangiji subhanahu wataala, ya kangare wa Allah, ya ƙi biyo Allah biyayya, yana yi wa Allah shirka. Akwai aibin da ya wuce kafirci ne? Ba laifin da ya wuce kafirci, saboda laifi ne wanda ba a gafarta shi in mutum ya mutu yana yi. To kaga kenan ba yanda za a yi kafuri ya zama adali ballantana a karɓi shaidansa. Kuma abin da Ubangiji ta lace wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku kafa shaidu guda biyu daga mutanenku, daga mazajen. Kaga kafurai ko ba sa cikin mutanenmu. Al-kuffaru laysu min rijalina, kafurai ba sa daga cikin mazajenmu. Aka ce mazajen ku, kaga musulmi kenan ake nufi, musulmi ake nufi. To amma kafuri zai iya yin shaidawa kafuri dan uwansa ko akan kafuri dan uwansa, a bisa zance mafi inganci, duk da wasu sun kore wannan din ma, amma zance mafi inganci zai iya. Kafuri kici ne tsakanin kafurai aka kawo abun nan a wurin alkali. Kaga baya da wani shaida sai kafuri dan uwansa, kuma tsakanin kafuri da kafuri ne, shikenan sai kafurin a karɓi shaidansu. Saboda Ubangiji ta'ala ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, waɗanda suka kafurta shashin su majibinta al'amuran shashi ne. Idan kafuri zai aure, kafuri dan uwansa ne yake karɓa masa auren, kuma sai a yadda da auren. Dan in ya musulunta da wannan auren ba za a ce a sake wani daura aure ba. To haka nan ya ba da shaida akan kafuri dan uwansa sai a karɓa, saboda dukkanin su abun nan ɗaya suke, gidansu ɗaya ne, kuma ko da addinin su daban-daban ne, ko da addinin su daban, don Allah ya dunkule su ne ya ce kafirai kawai, shashin su majibinta al'amuran shashi ne. Ba Yahude zai shaida akan ba Nasare, ba Nasare zai shaida akan ba Yahude.
To sai aka ce daga cikin siffofin adalin aka ce wa ma ubiha wa haya fil iyani yaqadahu fi muru'atil insani, da kuma abun da aka halatta wanda a ganin ido halal ne, amma a ganin ido kuma yana sukan mutuncin mutum. Almuru'a shine mutunci. To duk abun da zai taɓa maka mutunci ko da halal ne bai kamata ka yi shi ba, in ko ka yi shi kai ba adali ba ne. Kamar yadda Bahaushe yake cewa ana barin halal don kunya. To ne zai sa ka ji kunya, to ka ƙyale shi. In ko ka yi shi to za a fi da kai daga layin adalai. Kamar me kenan? Kamar fitsari akan hanya ba tare da lalura ba, ko da ba za a ga al'auran ka ba, in za a ga al'auran ka kam haramun ne. To haka kawai ba lalura akwai inda za ka yi ka zo kan hanya kana fitsari, wannan zai taɓa mutuncin ka. Yanzu mutum mai mutunci ya zo ya tsuguna ya ɗauko buta akan hanya yana fitsari, ana wucewa ana ganin sa, ba wata lalura. Sai dai in lalura ne babu yanda za ka yi, dole sai a nan kana tafiya a halin jeji, a jeji akan hanya, ba yanda za ka yi, dole sai haka, sai ka yi ɗin nan ma ka ɓuya. In kuma ba inda za ka ɓuyan, ba inda aka iya ka yi. To kaga wannan yana taɓa mutuncin mutane, musamman a wasu garuruwa. Yanzu kamar irin garuruwan Larabawa nan, ko ina ban masallatai duk akwai ban ɗaki, kaga mutum yana fitsari akan hanya yana da wahala. Ni dai ban taɓa gani ba, shekara na 4 a Saudiya ina zaune a garin, a ƙasar, ban taɓa ganin wani balarabe ya fitsari akan hanya ba. Sai dai a aikin haji kaga mutanen mu suna yi akan hanya, Laraba suna mamaki, suna kame bakin su. Saboda me? Saboda kwata-kwata ma ba al'adar su ba ne ma, an wuce nan kawai, an wuce nan. To saboda haka fitsari akan hanya ko ba a gani al'auranka, ko a al'adar mu nan zai taɓa mutuncin mutum a wasu wurare. Ko kuma tafiya kai ba hula a al'adan wasu garuruwan, sa babu hula. Yanzu kamar a Saudiya ka fito kanka babu hula, ka taɓa mutuncin su. Ko ba rawani ma, a ce ga hular ma ƴar ƙaramar hular ba rawani, to kawai ka zai taɓa mutuncinka, baka yafa rawanin nan ba. Balantana kuma a ce kanka ba hula. To mu a Najeriya fa, na arewa, arewacin Najeriya ko? Eh, arewacin Najeriya. To dai ina ga in matasa ne kila bai zai dan taɓa su ba ko? Ina ga wani yana ta ɓuya, yana ta ɓoye kansa. Wani ya taɓa min waya ya ce, malam, me yasa in an haska tafsirin ka sai kaga duk marasa hula ne ake haskawa? Saboda duk na cikin masallacin marasa hula ne, dattawan duk suna waje galibi. To amma yanzu a Kano in an hasko mutane a wurin karatu sai ka ga me? Duk kowa kansa da hula, kaga al'ada ne. Amma irin nan garuruwan mu sai kaga babu hula galibi. So al'adan ne kila ta ba su wannan dama, amma dai akwai matsayin da zaka kai ka in baka sa hula ba gaskiya zai taɓa ka, zai taɓa mutuncinka. To amma akwai garuruwan da kuma ba su san ma hulan ba ma, ƙasashen da kawai ka sa hulan ma shine abun mamaki, kuma na Larabawa ba ma a ce na Turawa. To kaga wannan ba zai taɓa mutuncinsu ba, ko da sun fito ba hula ko a zanzare suka fito, ba zai taɓa musu mutuncinsu ba in al'adan garin haka ne. To kenan irin wannan abin da zai taɓa mutunci na halal yana komawa al'ada. To daga cikin misalensa akwai tafiya ba takalmi. Wannan ka ina ga duk al'adan duniya zai taɓa mutuncinka. Ka dinga tafiya ba takalmi ba za a ɗauke ka mai hankali ba. Eh, sai dai in a cikin gidanka ne gida ko a ƙofar gida, amma ka kama hanya za ka je wani wuri ko kasuwa ba takalmi, ko masallaci kana tafiya ba takalmi, ba sace maka aka yi ba, to wannan za a yi mamaki ce kai wannan lafiyansa kuwa. Ko a nan in dai ka zo mutum ya tafiya ba takalmi sai ka tuhumi ko mahaukaci ne, musamman yana sauri. To kaga sai mutum ya kiyaye kansa daga irin wannan. Kaga takalmi kuma ba wani abu ne da za a ce wai yau mutum ya rasa shi ba ko? Nawa ake sai da silifas ɗin kwata-kwata? To 250, tsofaffi ma wani zai baka kyauta ma. Saboda haka ba za ka ce ai talauci ne ko ba da takalmi ba, yana da wahala, yana da wahala. To duka dai irin wannan sai mutum ya nisance su yake zama adali wanda za a karɓi shaidansa. Sai ce fal adlu dhu tabrizi laysa yaqdahu fihi siwa adawatin tustawdahu wa ghayru dhi tabrizi qad yujarrahu bi ghayriha min kulli ma yustaqbahu. Wato adalai kala kala ne, ko mutane kala kala ne su ma, kamar yadda adalin suke kala kala. Adalai kala biyu, akwai adali mubarrizi, akwai wanda ba mubarrizi ba. Su ko mutane kala huɗu, akwai wanda in ka gan shi kaga alama mutumin kirki, akwai wanda in ka gan shi kuma kai wannan mutumin banza ne, akwai kuma wanda in ka gan shi sai kai shakka mutumin kirki ne ko ba mutumin banza ba ne, al'amarinsa yana lullube. Akwai wanda kuma kirikiri zaka ga ma yana aikata fasikancin ko yana aikata laifin, wannan ba buƙatan bincike, ya bayyana kansa kawai, ya maka bayanin kansa. To su ne malam zai mana bayani a nan. Yace fal adlu zu tabrizi, adali ma abocin shahara shine Tabriz.
Adali ma abocin bayyana wanda kowa ya san adali ne, laisa yaqdahu fihi, ba abun da zai yi suka a lamarin adalcinsa siwa adawatin, sai dai gaba tustawdahu da ake bayyana ta. Mutumin da kowa ya san adali ne sai zai ba da shaida wani yana bin wani haƙi. Ba mun ce bayan an gama wannan za a ce to akwai inda za ka yi ka tunkuɗe wannan shaidan, sai ka kawo ne ya ce ai wani ba mutumin kirki ba ne. To idan ya shahara da adalci, duk wanda ka kawo ba za a saurare shi ba. Yanzu kamar Imam Malik ya zo ya maka, ya zo ya shaida a gaban alƙali, sai wani ya zo ya ce ai ba mutumin kirki ba, dala za a shaidu cewa ba mutumin kirki ba ne a warware alƙalancin ko alama. To akwai irin wa'annan, irin su Imam Shafi, akwai wanda suka shahara da adalci wanda baka isa da zaran an ce wane ne ya shaida zaka ce a to an gama wannan kan, ba a tuhumansa da ƙarya. To irin wannan in kaga ya zo ya ba da shaida, an zo an soki shaidansa, an warware hukuncin da ya shaida a kansa, siwa adawatin, sai dai akwai gaba tsakaninsa da wanda ya ba da shaida a kansa in ba za a karɓi shaidansa ba. Kun fahimta? Adali ne shahararre ya zo ya ba da shaida wane yana bin wane 100,000, lalle haka ne, a gabana ya karɓi bashi ne yana bin sa 100,000, aka ce to haɗa da rantsuwa, ya haɗa, aka ce kawo 100,000. Shikenan sai aka ce to kafin ya kawo din za a ce to hujja ta tsaya a kanka, akwai inda za ka yi ka tunkuɗe wannan shaidan, in dama sai an gajiyar da shi kamar yadda muka yi bayani. Sai ce a yana da dalili, me dalilinka? Sai ya ce akwai tsohuwar gaba tsakanina da wannan wanda ya ba da shaidan. To a nan sai a jira kawo shaida akan cewa akwai gaba. In dai kawo shaida cewa akwai gaba tsakaninsa da wanda ya ba da shaidan, komin adalcinsa za a warware wannan hukunci, sai an samu wani shaidan kuma daban. Saboda me? Saboda adawa duk kirkin mutum, duk kirkin mutum in dai akwai adawa ta duniya, to kuma shaidan zai iya fisgansa ya faɗi wani abu ba na alkhairi ba a wajen a haƙƙin wani, ko ya ƙi masa adalci. Shi yasa Ubangiji ta ta kashe di wala jarimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada gaba da mutum da kake zo ba za ka masa adalci ba, kai adalcin da yafi kusa da tsoron Allah. To wannan kan wanda za ka yi wa taskiya a irin wannan sai dai annabawa. A ce wane yana gaba da wane, sai ya zo a nemi bayaninka a kansa. Misali yanzu wane ne kake adawa da shi, kun san ma'anan adawan kuwa? Gara in fito da maganan adawan ma fa, ba fa ina jin haushin wane ko na yi faɗa da wane nake nufi ba fa. A'a, adali don ya yi faɗa da wane ko yana jin haushin wane zai iya ba da shaida mai kyau a kansa. Wannan ba adawa ba ne, ba za a warware ba. Ko sun ɗan yi wani rikici, ko ya auri matarsa, a duk wannan ba matsala ba ne. Ne ya sake mata aura, zai ɗan ji haushinsa, amma ba za a ce akwai adawa. Amma adawa shine mutumin da wato in an faɗi alkhairin ka yake jin haushi, in an faɗi sharrin ka yake murna, in ta kai ta kawo zai iya buge ka a hanya ma ya kashe ka. To wannan kan in akwai irin wannan adawan, to za a warware me wannan hukunci. Da an faɗi alkhairin ka sai ya ji baya so, kuma bai zai taɓa faɗin alkhairin ka ba. Da an faɗi sharrin ka sai ya ji murna yake, kawai yana murna. To wannan shine adawa fa. To idan adali yana adawa da wani irin wannan, to dama yana neman a faɗi sharrinsa ne ko, to sai gashi yana faɗa. Yanzu idan aka ƙwace haƙƙin ko aka ɗaure shi, daɗi zai ji ai. Da zai je an kama shi an ɗaure shi, murna zai yi. To wannan ba zai ba da shaida a kansa ba. In ko ya bayar, wancan zai iya warware, zai iya cewa bai yadda ba. In an tabbatar da adawan, a warware wannan adalci, abu na warware wannan shari'a ne. Saboda haka wanda kake adawa da shi ba za ka iya ba da shaida ta adalci ba. A zo a ce misali yanzu a ce yana neman aure ne, sai aka zo aka tambaye ka aka ce to me za ka faɗa kan wani don yana neman ƴata, in bashi ko kar in bashi? Kuma akwai gaba tsakaninka da shi, ba kwa ga maciji, ba ka son alherinsa. Dole za ka ce a'a, wannan mutumin kirki ne, wannan ai daidai ne ka aura masa. Za ka faɗa? Yana da wahala. Ko zai ka yi shiru, ko ka kama wasu bayanan da ba haka ba ne, ko kamar sharri, shaidan ya fisge ka ka faɗi wani abu, ba za ka so masa wannan matar ba, saboda dama ai ba ka so masa alkhairi, shi yasa ka zama mai gaba da shi. To wannan ko da wuya mutum ya kuɓuta daga wannan don adalcinsa. Ana samu, amma dai kaɗan ne, shi yasa ba za a yi hukunci da kaɗan ɗin ba, saboda annadiru la yu'taddu bihi, ɗan kaɗan ba a lissafi da shi. Za a iya samun wanda lallai akwai gaban amma zai maka adalci ya ce a'a, ba abin sa wannan bashin. To amma suna da yawa ne? Ba su da yawa a duniya. To in an ce za a karɓa, to ai za a iya karɓan kuma na wasu wanda ba za su iya wannan adalcin ba. Saboda haka sai a musu kuɗin goro kawai, a ce in dai akwai adawa babu adalci tsakanin, babu shaida tsakaninka da wani. Kuma ba wai sai in yana adawa da shi shi kawai ba, a ko da babansa yake ga adawa, yana gaba da babansa ko yana gaba da ɗansa, to ba zai zo ba da shaida akan sai ce ana bin sa haƙƙi kaza ba, ko gidan da yake cikin nan ba nasa ba ne, na wane ne. Za a warware wannan shaida ne. Kun fahimta?
Saboda haka ko da da ɗansa yake adawa ko da babansa, to ba za a karɓi shaidansa ba. Kuma ko an karɓa ana iya warwarewa, za a soki wato ainihin wannan shaida ɗin. To shine ma'anan abun nan adal. To shi ya ba da shaida wani ba zai suka akan shaidansa ko a adalcinsa ba, sai dai in ya ce a'a akwai gaba fa tsakanin wane da wane nan da ya ba da shaida akan sa, ko tsakaninsa da babansa ko kuma da ɗansa. Ka san duk mai gaba da babanka ka yana gaba da kai, mai gaba da ɗanka yana gaba da kai. To na biyu sai ya ce wa ghairu dhi tabrizi qad yujarrahu min ghairiha min kulli ma yustaqbal. Wa ghairu dhi tabrizi, wanda yake ba ma abocin shahara ba, bai shahara da adalci ba, bai shahara da adalci ba, to qad yujarrahu, wannan fa ana iya raunana shi, ana iya aibanta shi bin ghairiha, ba da adawa kawai ba. Eh, za inda adawan ma ita ma illa ne, amma in wani ya zo ce a jiya ma na gan shi yana shan giya, to za a saurare shi. Ko a mazinaci ne, ko yana sata, ko dan fashi, su suka yi fashi a hanyar Ngurore ko makamancin wannan, to wannan fa za a saurare su. Amma ka ɗauko wani waliyin Allah, bawan Allah, mutumin kirki, wani ya zo ya ce maka ai ana tuhumansa cikin yan fashin nan da aka yi a hanyar Kano, ana ba za a saurare ka ba. To amma irin wannan wanda ba a bayyane adalcin su bai bayyana ba, sai da aka nemo adalai biyu tukun suka zo suka shaida kansu cewa adalai ne, sannan aka karɓi shaidan su, ba wai dama sun shahara da adalcin ba ne. To irin wannan duk wani abu da yake hana a karɓi shaida, in daga baya aka zo aka kawo shi, to zai suka a shaidan su din, ba za a karɓi shaidan su ba. Yustaqbahu, daga dukkan abin da ake munanawa, kamar zina, sata, fashi da makami, shan giya da sauransu. Kaga akasin wancan kenan ko. To sai ce wa man alaihi wasmu khairin qad zahar zukiya illa fi darurati safar. Wa man alaihi wasmu khairin, duk wanda wasmu khairin, alaman alkhairi, qad zahar ya bayyana alaihi akansa, da ka gan shi kaga mutumin kirki, to zukiya za masa taskiyawa kafin a karɓi shaidansa. Kar ka ɗauka cewa tun da ya fito alaman mutumin kirki wato kawai za a karɓi shaidansa. To in kaga an ce a karɓi shaidansa ba a yi bincike a kansa ba, illa fi darurati safar, sai dai a lalura na halin tafiya. Ana cikin jeji ne rikicin ya faru kuma ana son a yanke hukunci a halin tafiyan, to wannan kawai sai a karɓi shaidansa in alamansa mutumin kirki ne. Ku gane bambanci da wancan adali da ya shahara da adalci. Wannan ba wancan ba alama ba ne, yaƙini ne, mutumin kirki ne, kowa ya shaida a kansa. Kuma fa da ka gan shi ne alamunsa dai mutumin kirki ne. Misali a ce ga gemu, ga sutura irin ta musulmi, ya dangale wandonsa, ga nitsuwa a tare da shi, tun da kuke tafiyan abin nan kake tattauna da shi alkhairi ne yake fitowa bakinsa, to kaga wannan ai akwai alamar mutumin kirki ne. To kar ka ce wannan kawai ya isa hujjan da za a karɓi shaidansa. A'a, malai ya ce zukkiya, sai an masa taskiya, wato sai an ba da shaida, sai an samu shaidu wanda suka san shigansa da fitansa cewa mutumin kirki ne, adali ne, kafin a karɓi shaidansa. Kamar makwattansa, ko wanda suke harkan kasuwanci da shi, ko wanda suke harka ta abokantaka yau da kullum da shi, ko wanda suka yi tafiye-tafiye da shi, su za su ba da ainihin wato shaida a kansa cewa a wane mutumin kirki ne, shekara kaza muna tare da shi, ana mu'amala da shi, ba wanda ya san shi da wani abu. To wannan kaga sai a karɓi shaidansa. Amma haka kawai da zaran ka gan shi alaman cewa mutumin kirki ne, ka ce za ka karɓi shaidansa ba tare da an ce adali ba ne, sai an samo adalai guda biyu sun ce fulanu adalun riban, wane adali ne yarjejje, an yarda da shi, an gamsu da shi. Ba a samu wannan ba, ba za a karɓi shaidansa ba, sai an samu kafin a karɓi shaidansa. Shine ma'anar zukkiya. Saboda me? Saboda mutum zai iya fito maka zahirinsa mutumin kirki ne, amma kuma a hakika mutumin banza ne. Eh, ana fi wannan da irin wannan dewa, mutum zai maka mu'amala mutumin kirki ne, yana tausayin kai, a ƙarshe sai ya zo ya cuce ka. To shi yasa ba a yi wa mutum hukunci saboda ganinsa da aka yi da alamu na mutanen kirki. Eh, in dai a halin tafiya za a iya karɓa an rasa yadda za a yi, ko kuma an zo za a yi sallah ba ku san juna ba, kaga alaman ga wani ustazu alaman mutumin kirki ne, ka tura shi ya maka limanci. Amma haƙƙin wani ba za a karɓi shaidansa a kotu ba. Saboda sun ce wala tahkum bi awwali ma tarahu fa awwalu dali'in fajarun kadhubun. Kada kai hukunci da farkon kaga mutum. Yace to ai alfijir ma na farko da yake fitowa makaryaci ne. Eh, dan haske da zaka gani kafin alfijir ya fito, sai ka ɗauka alfijir ya fito, sai ka ga wani duhu ya biyo baya, to alfijir na ƙarya kenan. To na gaskiyan daga baya yake fitowa, a sai ka jira ka ga halayensa kafin ka gane gaskiyansa. Kamar yadda alfijirin kaga alaman haske, ka dan bari dai kaga hasken ya dore, to in ya dore to.
To shine alaman alfijir ne na gaskiya, sai kai sallan asuba. To haka mutumin kirki ka gan shi, mutum ka gan shi alamansa mutumin kirki ne, to kar ka yanke hukunci ka ce adali ne, ka dan dai jarraba shi ya dore da kirkin nasa tukun kafin ka tabbatar da cewa adali ne wanda za a karɓi shaidansa ko wanda za ka yi mu'amala na kuɗi da shi ko wani abu na amana ko aura masa. Mun fahimta? Saboda haka sai an jarraba mutum ake gane me halayensa. La tamdahanna imra'an hatta tujarribahu wa la tadhummannahu min ghairi tajribi. Kar ka yabi mutum sai ka jarraba shi, kar ka aibanta shi ba kuma kar ka aibanta shi ba tare da ka jarraba shi ba. Kawai da ka ga mutum, a wani mutum kirki ne, ka ɗau miliyan 10 ka bashi ka ce ya maka kasuwanci, ko yi kasuwanci, za ka neme shi ka rasa shi. Yawwa, sai ka jarraba shi, ka yi bincike a kansa tukun, ko ka ɗan jarraba shi da 100,000 tukun na ka gani, ko 200, a hankali a hankali ka gane halayensa, sai ka yadda da amanansa. To haka nan kuma in ka ga mutum kar ka ce kai wani mutumin banza ne, a'a, shi ma ka bari ka jarraba shi tukun. Don zai iwa mutum ka ɗauka kaman ba mutumin kirki ba ne a zahiri, kuma a haƙiƙa mutumin kirki ne. Ƙila shigansa ne ka gani ba irin ta mutanen kirki ba, to akwai wani ya zama dan shaidan ne ya fisge shi wannan shigan, ko al'adan garin su ne ma, ko rashi ne ma ya sa yi wa irin wannan shiga ɗin. So da haka kaga ba za ka masa hukunci ba. Za ka iya zaton wane kaman mutumin banza ne, sai ka bincike sai ka gane mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Wa rubba mri'in khiltahu ma'iqan wa yatika bil amri min fasi. Za ka yi zaton mutum wawa ne, amma sai ya zo maka da abu yanda ake son sa kuma yayi maka yanda kake so. To kaga zato ne kenan. To ba za ka yi amfani da wannan zaton ba. Kuma musulunci ma ce ihtarisu minal mu'minina su'a dhann, wa mun nan ku kiyaye mummunan zato ga mu'minai. Saboda haka inna ba'd adh-dhanni ithmun. To ba amfani da zato sai an bincika. To ballantana a babin alƙalanci sai an jarraba mutum, sai an yi bincike a kansa, an tabbatar da kirkinsa kafin ya ba da, wato ainihin ya ba da shaida. Amma a hali na laluran tafiya, wato kafila ce, tawaga ce ta tafiya, ko a mota, ko a irin tafiyan kafa irin na da, ko na raƙumi, sai wani rikici ya faru a halin tafiya, sai ake son a yi hukunci a wurin. To a wannan idan an ga alaman mutumin kirki yana nan aka yi abun, to za a iya karɓan shaidansa don lalura ta shiga. Don idan ka ce sai an mata taskiya, to za ka sa a sake dawowa garin da yake ne a yi bincike a kansa, kuma abun a nan ya faru ana son a warware shi, kuma akwai alkali a wajen, kawai sai ya hukunci kawai da zahiri cewa alama cewa mutumin kirki ne, ba sai an tsaya ana wato ainihin cewa adali ne ko ba adali ba saboda halin lalura. Saboda ad-daruratu tubihul mahdhurat, lalura tana halatta wani abun da aka hana. To amma fa wannan fa in alamansa mutumin kirki ne, amma in zahirinsa mutumin banza ne ko a halin tafiya ba za a karɓa ba. Amma alamansa mutumin kirki ne, to za a karɓi wato ainihin shaidansa. To kaga shi yasa ake son mutum ya zama mutumin kirki, zahirinka da baɗininka, sai kai mutunci a inda ba a san ka ba ma, idan zahirinka mutumin kirki ne. Kuma ko hadari aka yi a mota kuka mutu gaba ɗayan, an zo kan gawanka, ko wanda bai san ka ba zai ce wannan musulmi ne, a je a maka sallah. Amma in kai shiga irin wanda take ta mutanen banza, sai a je a haɗa ka da wancan mutanen kawai, ka jawa kanka. Allah ya sauke. Wa man alaihi wasmu khairin qad zahar zukiya illa fi darurati safar. Wa man bi aksi halihi fala ghina an yuzakka wallazi qad alana bi halati al-jarh falaysa tuqbalu lahu shahadatun wala yu'addalu. Wa man bi aksi halihi, duk wanda yake akasin halin wancan bawan Allah da zahirinsa mutumin kirki ne, me akasin halin? Kawai da ka gan shi kaga sharri, mutumin sharri ne shi kuma, to wannan falaginan an yi zakka, wannan babu wadatuwa da cewa ba za a masa taskiya ba. Wato dole sai an samu wasu sun tsarkake shi sun ce mutumin kirki ne kafin a karɓi me, a karɓi shaidansa. Wato a zahirinsa da kaga alamansa da yanayin shigansa da yanayin fiskansa ya nuna maka mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. To shi wannan in za a karɓi shaidansa ko a halin tafiya ne, sai an samu adalai biyu sun ce adali ne, yarjejje ne. Sai an samu mutanen kirki sun masa taskiya, wato sun yadda da sun ce sun yadda da halayensa mutumin kirki ne kafin a karɓa. Kaga sabanin wancan wanda zahirinsa mutumin kirki ne, shi in a halin tafiya ne za a karɓi shaidansa ko ba a samu wanda ya yabe shi ba. Amma kuma in a zahirinsa ba mutumin kirki ba ne, to a tafi akan zahirin kawai har a halin tafiya, cewa ba mutumin kirkin ba ne, ba za a karɓi shaidansa ba. To kaga idan ka mai da kanka ba mutumin kirki ba, mutane ma sai su ɗauke ka mutumin banza. Shi addinin musulunci ya siffanta ka da wasu siffofi na kirki wanda in kai shigansu kuma to kowa zai ɗauke ka mutumin kirki.
Sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibgha. Rini ne Allah yayi, ba wanda yafi Allah iya rini. Ya rina musulmi rinin sa daban, kai sai ka zo ka bata wannan rinin, to daga nan ka samu matsala. Ko aure ka je nema ma da an ganka kawai ya ce kai wannan ina, wannan bai dace ba, ba zan bashi yata ba. Amma kai alama mutumin kirki ne sai a ce to a dan bincika halayensa. Amma in zahirin ka mutumin banza ne, ko bincike ma wani bai zai yi ba, ballantana ya ɗauke ka a matsayin wato mutumin kirki wanda za a karɓi shaidansa. Saboda haka duk irin wannan ba za a karɓi shaidansa ba, ko a halin tafiya ko a hali na wato na zaman gida. Kuma Ubangiji ta'ala ya faɗi irin wanda ake karɓan shaidansu, ya ce mimman tardauna min ash-shuhada, wanda kuka yarda daga cikin shaidu, wanda kuka gamsu da su. To wannan ina ka yarda da shi, daga ganin sa ma ba ga mutumin kirki ba, to ba a karɓan shaidansa zahiran wa baɗinan, ko a halin tafiya ko ba a halin tafiya ba. Shine ma'anan fadaqinan an yuzakka, babu wadatuwa a bisa a masa taskiya. Sai ce wallazi qad a'lana bi halatil jarhi, wanda ya bayyana hali na aibi shine jarhi. Wato ka zo ka samu ma kawai gashi nan yana ta'addanci ko yana aikata sabon Allah, shine ya bayyana fa. Wancan alama ne ka gani ba mutumin kirki ba ne. To shi kuma wannan kawai ya bayyana, a bayyane yake zina, a bayyane yake sata, yake ƙwace, yake ta'addanci, yake shan giya a fili, gashi nan ka gan shi yana shan giya. Dala wannan akwai bukatan kama yi bincike a kansa. Sai ce to wallazi qad a'lana, wanda ya bayyana bi halati jarhi da hali na fasikanci, falaysa tuqbalu lahu shahadatun, wannan ba a karɓan shaidansa, wala yu'addalu, kuma ba a ta'adilinsa, wato ba a mataskiya, ba a yin bayanin, ba a neman bayani cewa shi adali ne. Ma'anansa ko da wani ya zo ya ce maka adali ne mutumin kirki, kar ka karɓa, ba za a karɓi shaidansa ba, ai domin kai ganau ne ba jiyau ba. Ya riga bayyana fasikancinsa, ya riga bayyana cewa shi mutumin banza ne. To yanzu mutumin da na gan shi yana shan giya, sai ka zo ka ce mutumin kirki ne kuma yadda? Kaga bai zai yi ba ai. In kai baka gani ba ma jama'a sun gani. Wa man alima hujjatun ala man lam ya'lam, wanda ya sani hujja ne ga wanda wato ainihin bai sani ba. Saboda haka kana bayyana wannan halin, to kawai kai ba mutumin kirki ba ne. Wani dan bidiya ɗazun daga an yi posting sa, wani dan shehi an yi wani posting, wai yana cewa wai su wato yan bidiya ko da a zahiri kaga mutum yana saba wa Allah ta'ala, yana sabon Allah, to ai zaka gan shi a zahiri kuma yana istighfari, yana astaghfirullah astaghfirullah. To shikenan kawai tunda ai zahiri ya istighfari, kaga wannan ya nuna maka me? Ya shafe duk wancan laifin da ka san shi da shi din kawai. Saboda haka kenan dole ka ɗauke shi mutumin kirki. Allah yanzu wannan akwai hankali a cikin maganar nan. In wuce ka kana shan giya, an jima in same ka kana astaghfirullah astaghfirullah. Kenan ka dogara da tuba kana sabon Allah. Ai tunda Allah na karɓan tuba kawai bari yayi sabon Allah. Kawai ka dogara da istighfari. Wannan istighfari shine malamai suka ce shi kansa izgilanci ne, yana neman ka masa istighfari. Eh, shi tuban da kake yin laifi ne ma kake wa Allah, don izgilanci kake masa, ba'a kake masa. To wannan istighfarin da kai ma laifi ne, yana buƙatan ka masa wani istighfari na tsakani da Allah ka tuba, ballantana wancan laifin. To kaga yan bidiya sun mai da mutane ba su san abin da suke yi ba. Shikenan kawai shi yasa suke fasikancin su yanda suke so, suke shirkan su yanda suke so, suke bidiyoyin su yanda suke so, suke ƙarya, suke 419 wa mutane, suna karɓar dukiyoyin su, wai saboda wai suna istighfari. Shikenan istighfari shi zai yafe musu wa'annan abubuwan gaba ɗaya. To istighfari da kake yin sa dama don ka dogara da shi kai laifi, Allah zai karɓe shi ne? Istighfarin ba neman gafaran Allah ba ne? To Allah zaka tilasta masa ya karɓa ne? Ka saba masa da gadara, ka ce wai zaka nemi gafaransa, kuma da kake neman gafaran ma goben ma kana da niyan ka sake saba masa, to ta yaya Allah zai karɓi tubanka? Ai daga cikin shari'an tuba akwai ikhlasi, sai ka yi shi don Allah tukunna. To irin waɗannan masu bayyanar da fasikanci da sabon Allah, wannan ko wani ya ce maka mutumin kirki ne, kar ka yadda, mutumin banza ne. Ba kamar yadda wannan yake cewa wai ai ka same shi yana istighfari shikenan. Ah, to ka zo ka samu mutum yana shan giya, sai ka ce ai wani nan fasiki ne, mutumin banza ne, yana shan giya. Sai ce wani ya ce a'a, ai ɗazun ko na gan shi a masallaci yana istighfari, yana astaghfirullah astaghfirullah. Shikenan ta to shikenan sai mutumin kirki ne tunda yana astaghfirullah. Sai a zo a karɓi shaidansa, sai ka bashi yarka, saboda abun nan ana tuhumansa da zina. Sai kuma wani ya ce a mutumin kirki ne yana istighfari. Kenan wanda yake sabon Allah in yana istighfari ya zama mutumin kirki? Yanzu in yarka ne zaka bashi? Ko zaka ɗauki miliyan 100 ka ce ya je abun nan, ya je maka ba kasuwanci Jiya ka san an kama shi barawo ne, dan fashi da makami, ya balle gidan wani, sai wani ya ce maka a'a, ai ya tuba, na ga yana istighfari ai. Zaka yadda ka ɗauki dukiyanka biliyan 10 ka bashi ka ce je maka kasuwanci ko ya kai wa wani? To sai Allah ne kare na shi haƙƙinsa. To ta yaya zama adali? Ba zai taɓa ba. To wannan renin hankali ne. Shi yasa mala ya ce wallazi qad alana, duk wanda ya bayyanar bi halatil jarhi, da hali na fasikanci, falaysa tuqbalu lahu shahadatun, ba a karɓan shaidansa, wala yu'addalu, kuma ba a karɓan yabonsa. Ko ni ya zo ya ce maka ai mutumin kirki ne, kar ka taba yadda, saboda abin da ka gani na zahiri. Ta yi istighfari da yi na zahiri ya wanke maka wancan laifin da kai na laifin da ka gani yana yi na zahiri. To istighfari da yake da carbinsa kuma ka same shi a sirrance yana yi, wannan kuma ya wanke maka laifin da yake yi na baɗini. Wai ko da yana laifi na baɗini wanda na sirri, to istighfari da yake a sirrance ya yafe wannan laifin da ka gani yana a zahiri, kuma istighfarin da yake yi yana astaghfirullah astaghfirullah ya wanke maka. Ka yake nan duk wani wanda yake wannan bidiyoyin, to shi wai mutumin kirki ne zahiran wa baɗinan. Dala yanzu wannan ilimi ne aka bayar? Wannan ba ilimi ba ne, wannan shekiyanci ne. Allah ya sauke. Yace wa in yakun majhula halin zukiya wa shubhatan tujibu fi maddu'iya. Wa in yakun majhula halin shine hali na hudun kenan. Idan wanda ake so a hali ne, wato ba a san halinsa ba, mutumin kirki ne ko mutumin banza ba, za ka iya ba. Fiskansa ba ta nuna adali ba ne ko ba ta nuna fasiki ba ne, tsaka-tsaki kenan, ko ba yabo ba fallasa. To irin wannan zukiya dole a masa taskiya. Wani ya zo ya ce wani mutumin kirki ne, saboda me? Alaman kirki bai bayyana ba, alaman sharri bai bayyana a gare shi ba, to dole sai an samu wasu adalai sun ce a wannan adali ne, yarjejje, mutumin kirki ne, sannan a karɓi shaidansa. Ya zama majahulul hali kenan, ba a karɓan shaidansa. Wannan sai dai kawai in an zo sallah za a iya tura shi ya limanci, ko an tura shi za ka iya bin sa masturul hal, amma ba za a karɓi shaidansa ba. Sai ce wa shubhatan tujibu fi maddu'iya, wato shaidan nasa din tujibu tana tabbatar da shubhatan, shakka ne, fi maddu'iya, cikin abin da aka yi da'awansa. Wato ƙaran da wani ya kawo cewa yana bin wani 100,000 nan, sai wani mutum wanda ba a san ba a gane mutumin kirki ne ko mutumin banza ba sai ce lalle haka maganan nan take. To wannan ya dan sa maka shakka, lalle akwai alaman kaman ana bin sa din, lalle akwai alaman wani nan bai da gaskiya, yana riƙe masa da haƙƙinsa. To amma baka isa ka yanke hukunci da wannan ba, dole sai an je an nemo adalai waɗanda wato suka ce wannan wanda ya ba da shaidan mutumin kirki ne. In ba haka ba dai to akwai ɗan shakka cikin lamarin wanda aka kawo ƙaran ko bai da gaskiya, amma babu tabbas, babu tabbas a cikin al'amarin. To kenan wane ne wanda in ya ba da shaida za a karɓa? Shine adali da aka san shi dama adali ne ba mai shakkansa, da kuma wanda shaidu guda biyu adalai suka zo suka ce wane mutumin kirki ne, yarjejje ne, sai a karɓi shaidansa. Amma duk sauran ba za a karɓa ba sai bayan an yi bincike, sai bayan an yi bincike a kansu, sawa'un alaman ka mutumin kirki ne ko alaman ka mutumin banza ne, ko kuma ba a gane ma meye ne alamun ka ba, kai nagari ne ko ba nagari ba, duk ba a gane ba. Wannan duk yana buƙatan wasu su zo su yi maka shaidan cewa kai mutumin kirki ne kafin a karɓi shaidan ka a gaban alƙali. To amma yanzu fi sabilillahi a kotunan mu haka ake yi, duk wanda ya zo karɓan shaida galibi karɓan shaidansa kawai ake yi. Shi yasa ma ake ɗauko hayan shaidun ma. In kana so akwai lauyoyin da zaka ba su kuɗi baka da gaskiya, su je su ba wani 20,000, 10,000 ma, ya zo gaban alƙali ya ce ya ɗauka Allah alƙawari zai ba da, ai zai faɗi gaskiya. Tunda dama ba wai za a nemo wanda za su masa, za su yi shaida a gare shi cewa shi mutumin kirki ne ko mutumin banza ba. Za ka rantse da Qur'ani ne ko za ka ga yawa abin nan, za ka ɗau alƙawari, za ka ga yawa abin nan kotu gaskiya, sai ce na ɗau alƙawari zan ga kotu gaskiya, shi kenan sai a karɓi shaidansa ko daga ina yake. So da Allah da Nabi, ta ya za a yi a ce an yi hukunci na me, na adalci? To saboda haka dole sai an koma tsari na shari'ar musulunci, ba za a rasa irin wannan alƙalin ba. A bincika mutumin kirki ne, in mutumin kirki ne a karɓa, in ba mutumin kirki ba a ce wane shaidan kan nan fa ba mutumin kirki ba ne, zai iya ƙarya, saboda haka ka je ka nemo wani. To amma duk wanda aka kawo kawai sai a karɓa, shi yasa kai kaga an yi hukuncin ba a kan ka'ida ba, kuma an zalunci wani saboda me? Saboda ba a bi ka'ida na shaidu ba. Za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.